Zai sauke shi. Dukkan ya zo waliyai suka yi ta yin isharar mukamin shi, sun faɗi sunan wanda zai riƙe har suka kamanta siffar shi. Duk mai ido da kwalli idan ya gan shi baya inkarin shi, furcin da ya yi akan mukaminsa tun a baya na furta shi. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Dan kuwa komai zai sha to zai sha ne a gun Rasulallah. Duk wasu imdadai da ka sani yana sha ne daga Nurilla. A nan gurin ba za na tsawaita ba, abin dai sai wanda ya kalla. Kai dai kar kai inkarin lamarin na jikar Rasulullah. Bayan katimul wilayatu to ai ya riƙe wani mukamin ma, mukamin katimul muhammadin nan da ba wanda ya nema. Daga Allah ba wanda ya sanya yake sai abban su Fatima. Rashin sanin ya mukamin yake ya sa ba wanda ya tankama. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Alakar Maulana da Sarki Sulaimani yanzu zan dosa. Ashe dan uwansa ne na jini amma bai sani ba shi kansa. Shehu ya je da raƙumansa ya sauka kan yayi ziyararsa. A masallacin sarkin ya sauka, gama maganar mai gadinsa. Mai gadin ya ce da Shehu Tijjani, raƙuman nan kasancewa idan suka yi kashi a wurin nan to babu batun sharewa. Zan sanar da sarki in ka je gaban shi ka san abin cewa. To Shehu bai ce da shi komai ba, ashe silar hakan ganawa. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Shehu Tijjani dai da almajiransa sun sauke hajarsu, sati guda suka yi a masallacin suna ta al'amuransu. Allah ya ɗauke jin kashi da fitsari gare su dukkansu. Wannan ta sanya mai gadin ya sanar da sarki bayaninsu. To jin haka ta sanya sarki ya ce aje a zo da shi fadarsa. Ya nemi Shehu Tijjani ya zamto malami cikin fadarsa. Aiko sai malaman fadar kowa ya fara inkarinsa, saboda sirrin da Allah ya bashi babu wanda ke da irinsa. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Har sai da suka yi galaba sarki ya fara wasu wasi kansa, ya ce aje a zo da shi, akwai wasu tambayoyi a ruhinsa. Idan ya bashi amsa to zai watsi da masu inkarinsa, idan ko bai bashi amsa ba zai kore shi daga fadarsa. An zo da Shehu, sarki ya ce da shi, na gani a nasbata ni jinin shugaba ne, to mene gaskiyar fahimtata? Amma fa so nake ka nunan ma'aiki ya bani amsata, a fili nake buƙatar haka ba wai mafarki ba niyata. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Shehu ya ce da sarki, kai haƙuri don ba za ka ɗauka ba. Sarki ya ce da Shehu, himmar ka ba za ta sa na kasa ba. Sai ya bashi wani sirri mai ƙarfi ya ce gashi nan duba, idan ka ja shugaba zai bayyana don kuwa sirri ne babba. Aiko ya fara ja sai nauyin aikin ya fara dukansa, ya haka zai ajiye sai Shehu ya zo ya ɗan dafa cinyarsa. Ana haka nan take sai Rasulallahi ya bayyana a idansa, sannan ya bashi amsarsa ya gasgata masa nasabarsa. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Ai daga nan sarki ya tattara wa maulanmu dukkanin wata yarda, ya tura dukkanin wata suka ya mayar da shi kamar wata sanda. Da shi yake dogara kuma komai ya faɗa masa to ya yarda. Har suka koma gun Allah watakila ɗan sama ya gada. To daga nan Shehu ya yi ta samun suka iri-iri kuma ta ko'ina, yayya da hasada da munafurci da sharrika munana, har sai da zuciyarsa ta kuntata. Allah sarki shehina ya yi niyyar barin fas, manzan Allah ya ce da shi zauna. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. To Shehu ya ƙara jajircewa, komai sai da ya zo ƙarshe, waɗansu ma suka yi masa taslimi, ɗalibansa suka zama ƙarshe. Akwai wani kango mai suna Dardas da Shehu ya siya ƙarshe, kafin siyansa zikiri ne ke tashi a ciki ko yaushe. Dan ginin zawiyar da shugaba ya yi masa umarni ya siya, ba cikar kowa a ciki Siya. Dan girman gun a garin Fas kowa sai da ya san shi ya siya, har wani gun ya ƙara siya ya haɗe da shi shehu na koya. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Sarki yana ta so ya ga shi ne ya yi ginin nata dukkansa, ya tattaro kuɗi masu yawa ya ce a ce ga hadiyarsa. Shehu ya ce na gode amma a mayar mai dadiyarsa, so yake ya yi ginin da kuɗinsa ma'aiki ya karɓi aikinsa. Sarki ya takura ko ɗan wani ɓangare ne a ƙyale shi, ya zamo shi ya gina dan shi ma annabi ya karɓi aikin shi. Sarki ya fara yin ginin katanga sai shehu ya ƙyale shi, ana gama ginin katangar a take sai ta rushe kamar yashi. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Wannan yasa jikin kowa yayi sanyi dan daga Allah ne. Daga nan sai aka ƙyale shehu ya yo ginin tun da dai haka ne. Shi da almajiransa suka yi lamarin ya gigita mutane. A ƙanƙanin lokaci aka kammala duk ginin dan lumana ne. A shekarar 1215 aka buɗe ta, sirrikan da Allah ya aje a ciki bai faɗo a waƙata. Amma ka je ka tambaya a gun muƙaddamai na ɗariƙata, ni kuma Allah ka kai ni wannan zawiya na yi ziyararta. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. To a ƙofar gida ake wazifa a dacen ko kuma soraye ko kwantar tsarkin gurin yasa ake sanya farin kyallaye. Amma wasu sun ce shugaba ake sawa shi da alaye, to ba haka al'amarin yake ba, ladabi ne kawai na sufaye. An hana binne kowa a cikin zawiyar shewa Allah ne, dalilin da yasa na ce hakan umarnin manzan Allah ne. Akwai dalilai akan hakan da dama zan dan faɗi koya ne, dan har wasiƙa akai akan kar abin ne kowa kowa ne. Umma aikin mu wajib ne kuma son waliyai farilla ne. Idan aka ce za a binne kowa to gun zai matuƙar tsada, sannan a dinga sai da gurin wata ilka jima wani ya gada. Iya waɗannan dalilai ko da kai aka faɗa wa ka yarda. Allah ka samu dace dan albarkacin sheha na jadda. To gudunmawarsa ce ta rage mun, sannan sai yanayin siffarsa, ɗabi'unsa na fili da na ɓoye, karama da kuma karamcinsa, yanayin gidansa, matansa da 'ya'ya da hadiman fadarsa. In faɗi suwaye.